إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور الأنفس ونزغات الشيطان. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idan ba a manta ba, a jiya a cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka, Nurul Ikhlas wa Zulumatu Iradati Dunya bi Amalil Akhirah fi Daw'il Kitabi was Sunna, wato hasken ikhlasi, hasken yin abu dan Allah, hasken nufatan Ubangiji tabaraka wa ta'ala da dukkanin ayyukanka, da kuma duhun da ke tattare da nufatan ayyukan lahira a nufaci neman duniya da sakamakon duniya da su. Ya zama na aiki ne wanda ake neman yardan Ubangiji, ake neman fuskan Ubangiji, amma sai ya zama na cewa bawa shi kuma abin da yake nema da wannan aikin shine me zai samu na duniya, wani sakamako ne na duniya zai samu. A jiya mun koro bayani ƙarƙashin al-matlab rabi', inda muka yi bayani akan simarul ikhlas wa fawaiduhu, irin abubuwa na amfani da yin abu dan Allah ke gadarwa, abubuwa na amfani da yin abu dan Allah ke samar ma bawa. Muka lissafo aƙalla, in ba na manta ba, abubuwa guda nawa? Abubuwa guda 23 da malam Dr. Sa'id bin Ali bin Wahf Al-Qahtani ya kawo a cikin wannan littafi. Da muka karkare lissafo su a gurguje, sai muka ce za mu yi magana akan abinda Ibn Abi Dunya ya ambata a cikin littafinsa, wanda kusan dukkan abin da malam ya kawo guda 23 nan, Ibn Abi Dunya ya tattara su a ƙarƙashin maganganun magabata. Yana kawowa yake cewa Dawud ibn Muhammad yana cewa ya ji Aba Abdul Nibaji yana cewa khamsu khisalin biha tamamul amali, abubuwa guda biyar da su ne ayyukan bawa yake cika. Da ya tashi lissafowa sai ya ce na farko akwai al'imanu bi ma'arifatillah, yin imani da sanin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ka yi imani cewa akwai Allah, Allah samamme ne shi, kuma ka yi imani cewa Allah nan babu wanda ya cancanta a bauta mawa sai shi. Sannan shi Ubangijin nan laysa li awwaliyatihi ibtida wala li akhiriyatihi inqida. Allah bai da farko ban talaka ce ga farkonsa, sannan Allah bai da ƙarshe ban talaka ce ga ƙarshensa, kamar da malam mai risala ya kawo ko. Kuma shi Ubangijin nan ka yi imani cewa babu wani abu da ya yi kama da shi, laisa ka mislihi shay'un wa huwa sami'ul basir. Sannan ka tabbatar ma da Ubangiji tabaraka wa ta'ala siffofinsa. Allah yana da siffofi, yana da sunaye. Da ya ce laisa ka mislihi shay'un, babu wani abu da ya yi kama da Allah, babu wani abu da yake kaman Allah, sai ya tabbatar ma kansa wasu abubuwa guda biyu, ce huwa sami'u, Allah yana ji, kuma basiru, kuma yana gani. Sannan ka yi imani cewa jin Allah ba irin jin ka ba ne, sannan ganin Allah ba irin ganin ka ba ne. To ka yi imani da wannan, ina fatan mun gane. Sannan ka yi imani cewa shi ubangijin nan bai da wani abokin tarayya, bai da mene abokin tarayya, shi kaɗai yake a zatinsa, shi kaɗai yake a mulkinsa. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bai da wani kini, babu wani wanda ya cancanta a haɗa shi da Ubangiji, babu cikin mala'iku, babu cikin annabawa, babu annabin da ya isa ya ɗauki wani haƙƙi na Allah ya ɗora ma kansa, bantala wani ya ɗora mai daga cikin ainihin al'umma. Sannan babu wani mala'ika, ko da mala'ika Jibrilu ne, Babu wani annabi, ko da Annabi Muhammadu ne, da suka isa su shigo mene, su shiga da'ira ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Su ma suna tsayawa ne a iya inda aka tsayar da su. To kai imani da wannan. Kuma Allah bai haifa ba, kuma ba a haife shi ba, ba shi da ɗa, ba shi da ɗiya. Kun ga suna cewa mene? Suna ƙyaman mene? Ƴaƴaye mata, amma suna jingina mawa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar yadda yake mene a cikin Alqur'ani. Na'am, alakum dhakar wa lahu al-unsa. Ba ma wannan ba, akwai ma inda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake bayyana mana cewa su suna jingina ma Ubangiji ma yakrahun wa tasifu alsinatuhum al-kadhiba, ko har zuwa ainihin ƙarshen aya. To mala ya ce al-imanu bi ma'rifatillah wa ma'rifatul haqq, sannan kai imani da mene? Sanin gaskiya. Sai ya zo mana mahallu shayi na cewa ikhlasul amali lillahi, da kuma yin aiki dan Allah, tsantsanta aiki zuwa ga Allah shi kadai. Sannan wal amalu ala sunnati. Kaga da mun yi bayani a baya ko, muka ce ka'ida ta ansan aiki shine sai ya cika sharuɗa guda biyu: al ikhlasu lillahi wa mutaba'atu rasul sallallahu alaihi wa sallama. Sai ya zama na cewa dole aikin kayi ne dan Allah, sannan sai ya zama na cewa aikin da ka tashi yin shi baka yi yanda kake so ba, a'a, kayi ne yanda wanda aka aiko maka yake so, shine wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Domin shi aka ce kai mabiyayya mutlaka, wa in tuti'uhu tahtadu wa ma ala rasuli illa al balaghul mubin. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Manzon Allah ne aka ce ka mishi wannan biyayya, domin shi din la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Duk abin da kaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wahayi aka yi mishi, an umurce shi ne akan ya sanar da kai wannan abu. To dole sai kai al-ikhlasul amali lillah, sannan wal amalu ala sunnati, kai aiki akan sunna, mai manzon Allah ya ce, mai hadisai ingantattu suka ce. Sannan dukkanin maganan wani ko fahimtan wani malaminka ko malamina, in dai maganan shi ta saba wa qala Allah, ta saba wa qala rasulu, to sai ya ajje maganan sa, a ɗauki qala Allah qala rasulu, shi kuma ya yi mishi addu'a kan inda ya samu matsala, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gafarta mishi, Allah kuma ya sa ya gyara idan yana raye. Sannan wa aklul halali, sannan ya zamana cewa abincinka da kake sawa a cikin cikinka, abin shanka da kake sha, suturanka, abin hawanka, dukkanin wani abu da ka san kana amfani da shi, ya zama na cewa halal ne. Sannan ya zama na cewa abin da kake kai ma iyalanka a gida, matanka da 'ya'yanka da dukkanin wasu wanda kake iya ciyarwa suke ƙarƙashinka, ya zama na cewa halal kake kai musu, ba mene, ba haramun ba. Wa aklul halali. Yanzu mun samu guda nawa? A ku lissafa dai. Na farko al-imanu bi ma'rifatillah wa ma'rifatul haqq wa ikhlasul amali lillah wal amalu ala sunna wa aklul halal. Mun samu nawa? Biyar. Sai Malam Ibn Abi Dunya ya kawo yake cewa fa in fuqidat wahidatun, idan aka rasa ɗaya daga cikin wa'annan, lam yartafi al amal, duk ayyukan da zaka yi a nan duniya ba zai tashi tafi zuwa ga wurin Ubangiji ba. Bi ma'ana, a dunkule ba za a ansa aikinka ba. Ina fatan mun gane. Yace wa dhalika annaka idza arafta Allah, domin kai idan ka san Allah, wa lam ta'rif al-haq, amma baka san gaskiya ba, lam tantafi, ba za ka amfanu ba. Kuma gaskiya ne. E, ka san Allah ne a baki, amma gaskiyan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya aiko manzon Allah da shi, ka kiyarda ka santa. Ka kiyarda ma ka je makaranta ka koyi ilimi wata ka san me Allah ya, amma an ce akwai Allah, eh, akwai Allah. Allah na ina? Yana sama. Duk ka yarda da wannan. Amma to kuma gaskiyan da Ubangiji ya aiko da shi ba, baka san shi ba, to ba za ka samu amfanuwa da sanin Allah da kai ba. Sanin Allah ka ba zai amfane ka ba, domin baka san gaskiyan da Ubangiji ya aiko da shi ba. Ya fito? Yace wa idza arafta al-haqqa, idan kuma ka san gaskiyan, walam ta'rif Allah, amma baka san waye Allah ba, baka san me Allah yake capable of doing ba, ko me Allah zai iya maka, menene idan ka saba ma Allah Allah zai kama ka, me Allah ya tanadi ga wanda ya mishi biyayya, me Allah ya tanadi ga wanda ya saba mishi, duk baka san wannan ba. Amma kuma dai ka san ce, eh, ka san dai gaskiya tabbas Allah ya ce ayi kaza, Allah ya ce a bar kaza, amma fa baka san menene yake tattare da yin ko barin ba. To shi ma wannan lam tantafi, ba za ka amfanu ba. Sai ya ce wa in arafta Allah, in ko ka san Allah, wa arafta al-haqqa, kuma ka san gaskiyan, wa lam tukhlis al-amala, amma fa baka yi aikin ka dan Allah ba, Babu ikhlasi, shi ma lam tantafi, ba za ka amfanu ba. Wa in arafta Allah, idan ka san Allah, wa arafta al-haqqa, ka san gaskiya, wa akhlasta al-amala, kai aikin dan Allah, amma wa lam yakun ala sunnati, sai dai fa aikin baka yi ta akan sunna ba, ka ƙirƙiri bidiyoyinka ka sanyo su a cikin addini, lam tantafi, dan uwa, ba za ka samu amfanuwa ba. Wa in tammatil arba'u, idan wannan guda hudun suka cika, wa lam yakun al aklu min al halali ko min halalin, amma ya zamana cewa abincinka, abin shanka, suturanka, abin hawanka, abin da kake ciyar da iyalanka da duk wanda suke ƙarƙashinka ba halal kake ciyar da su ba, lam tantafi. To kun ga ai ko da wannan magana akwai kunji kunji akan ta dai, magana ne wanda yake da muhimmanci da ya kamata mu bashi kulawa, mu bashi kulawa, matuƙar kulawa. Shi yasan ya ƙara cewa Muhammad ibn Yazid ya ba da labari daga Ishaqa ibn Sulaimana, daga Abu Ja'far Ar-Razi, daga Ar-Rabi' ibn Anas, yake cewa alamatu dini al-ikhlasu lillah. Ai alama ta addini shine yin abu dan wa? Dan Allah. Sai yake cewa wa alamatul ilmi, alama ta cewa wani na da ilimi, wani ya sami irin kasan ilimin da ake so, shine a samu shi wannan wani yana da mene? Khashiyatullah, tsoron Allah. Domin ai duk ilimin da bai gadar maka da tsoron Allah ba, to na ilimin bai da amfani. Ai dama me yasa kai karatun? Me yasa ka sami ilimin? Saboda ka mene? Ka ji tsoron Ubangiji. Sai ya zama na ilimin bai gadar maka tsoron Allah ba, to ilimin bai maka amfani ba kenan. Ina fatan mun gane. Shi yasa Suraid ibn Yunus yake ba da labari daga Ishaq ibn Ismail da waninsu, suke cewa Jarir ibn Abdulhamid ya ba su labari daga Abdulaziz ibn Rufai, yake cewa.